Shimfiɗar tawa na kasafta ta kama haka. Da farko zan yi sharar fage dangane da manufar da'awar mu ta salafiya. Mu 'yan salafiya, wato waɗanda muke kiran musulmi zuwa ga Alƙur'ani da hadisi a bisa fahimtar salafu, mecece manufarmu? Waɗanne hanyoyi muke bi domin cimma waɗannan manufofin namu? Ɓangare na biyu na wannan ainihin wato shimfiɗatawa, zan yi magana a kan Sharhu Sunna, wato littafin Sharhu Sunna, wanda a ƙarƙashin haka insha Allahu ta'ala zan fara magana dangane da mawallafin littafin, Al'imamu Abu Muhammad Al-Hussein ibn Mas'ud Al-Baghawi Al-Farra. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Zan yi magana da ikon Allah akan cikakken tarihin mawallafin, wanda zan yi shimfiɗar tarihin shi da binciko nahiyoyi guda biyu, nahiyar siyasa da nahiyar ilimi, da take faruwa dab da haihuwar shi har zuwa ga haihuwar shi da kuma tasowar shi insha Allahu ta'ala. Zan yi magana dangane da littafin Sharhu Sunna, bayani akan dalilin da ya sa ya rubuta littafin, manufar da ta sa ya rubuta littafin, tsarin da ya gudanar da littafin, da irin sharuɗan da ya bi wajen rubuta littafin. Ko Bagawi ya cika sharuɗan nashi duka, ko kuwa wani hali na rubutu da yanayin da ya samu kanshi dangane da tara hujjojin ya sa a wasu wurare bai cika ba. Za mu tattauna insha Allahu ta'ala. Sannan sai kuma bayanin alaƙa ta ni Muhammad Awwal Adam Abu Abdurrahman Al-Albani da wannan littafi na Sharhu Sunna, koyan karatun shi, isnadin littafin, tsarin da na tsarawa kaina zan bi wajen karanta littafin har zuwa saukewa insha Allahu ta'ala. Dan uwa da kake kallo da saurare, so da dama a kuma wurare da dama, laccoci da dama musamman, na sha gabatar da ire-iren waɗannan bayanan. Don haka nake fatar ba zan tsawaita ba, zan yi maka ishara zuwa ga ka nemi wasu kasusuwa namu waɗanda muka yi su nau'i biyu, muka sanya musu manufar da'awar salafiya da kuma manufar kafa makarantar Darul Hadith. Mu dai 'yan salafiya, manufar mu ta farko ita ce arruju'u ila alqur'anil azim, dawowa zuwa ga Alqur'ani mai girma, wa sunnatin nabawiyyati sahiha, da kuma sunna annabi ingantacciya, wa fahmihima ala nahji alladhi kana alaihi salafu salih ridwanullahi alaihi. Da kuma duk sanda za a fahimci Alqur'ani da sunna, to a takaitu wajen takaita fassarar da fahimta a bisa abin da malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai suka fahimta. Akan haka ne muke cewa kanmu 'yan salafiya, akan haka ake ce mana 'yan salafiya. Na haka mu ba ƙungiya ba ce, kuma mu ba ɗariƙa ba ce, sai dai tafarki ne. Wato mun ƙayyade wa kanmu cewa duk wata aya da hadisi idan muka tashi fahimtar shi, ba za mu ɗauko muta mu fahimtar ba, sai dai mu dubi wacce fahimta ce malaman farko suke a kai. Su ake kira as-salafus salih. Dan kan ka ce mana 'yan salafiya, ba kai laifi ba. Idan mun ce wa kanmu 'yan salafiya, ba mai laifi ba. Sannan in mun danganta kan